متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi, wato Buhari ya ruwaito shi a kitabul libasi, wato amma shi Muslim bai ruwaito shi da wannan lafazin ba, lafazin da za a faɗa shine ya ruwaito shi.
وفي رواية واصلة
A wata ruwaya wal mustawsilata, to shi tace ruwaya da take ta dace da shi ruwayar Muslim din. Shi Buhari ya ruwaito wannan ruwayar ma a kitabul libasi, to haka nan shi ma Muslim ya ruwaito ruwayar haka a kitabul libasi. Manzo Allah ya la'anci mai sa da gashin wata da wani gashin, ta ɗau gashi ta ƙara akan gashin wata, ko kuma wadda take neman a yi mata haka.
قولها
Da ya ce fatamar raka, ana faɗarsa da ra, abin da ake nufi da shi ya ɗaiɗai wasa kada ya faɗi.
هو بالرأس ومعنى يسار. الواصلة التي تصل شعرها
Wasilatu ita ce wadda take sa da gashinta da gashin watanta da wani gashin daban.
شعر غيرها. والموصول التي يوصل شعرها.
Mausulatu kuwa ita ce wadda ake ƙarawa gashin nata, ake ƙarawa akan gashin nata.
والمستوصلة التي تسأل
Mustausilatu kuwa wadda take tambayar wanda zai mata haka, wadda take sa a yi mata haka.
عن عائشة
An karbo daga Aisha, Allah dagare ta, kamar wannan hadisin da ya gabata, wanda Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعن حميد بن
An karbo daga Humaid ibn Abdurrahman ibn Auf cewa shi ya ji Muawiya, wato shi dan Abdurrahman ibn Auf ne, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna, amma shi Humaidu tabi'i ne, bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, yana cikin manyan tabi'ai, yau fati hijira ta 105.
سمع معاوية
Cewa shi ya ji Sayyidina Muawiya, Allah dagare shi, shekarar da ya zo hajji, wato shekara ta 51 daga hijira, yana kan mimbari na Madina,
عام حج على المنبر وتناول قصة من شعر
ya karɓi wani ƙunshi na gashi harsiyin wadda take hannun wani mai gadi, ya ce, ku mutan Madina, ina malamanku, ina malamanku, ya za a ringa ganin irin wannan a cikinku?
كانت في يدي فقال: يا أهل المدينة، أين علماؤكم؟ سمعت النبي
Ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin hani daga kamar irin wannan, yana cewa abin da ya jawo Banu Isra'ila suka halaka
ويقول: إنما هلك بنو إسرائيل إنما اتخذها نساء
lokacin da matansu suka ringa irin wannan, a samu gashi a ce za a ɗora a kan gashi.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعن ابن عمر
An kaba daga Abdullahi ibn Umara, Allah dagare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci matar da take sada gashi da wani gashin daban, ko wadda take sawa a sada mata, ko wadda take shaushawa, ko wadda mustaushi mata, ko wadda take neman a yi mata shashawa.
رسول واصلة والواصلة مستوصلة. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن مسعود
Da aka daga Abdullahi Mas'udin, Allah dagare shi, cewa shi ya ce Ubangiji ya la'anci masu yin shaushawa da kuma wanda suke neman a yi musu shaushawa, wal mutanammisati.
لعن الله الواشمات والمستوشمات والمتنسمات والمتنمسات.
Hakanan kuma Ubangiji ya la'anci masu rage gashin girarsu, masu cewa za su gyara gashin girarsu,
والمتفلجات.
ko wanda suke cewa sai sun buɗe tsakanin haƙoransu don a samu shirya don su kyau,
المغيرات خلق الله.
masu jirkita halittar Allah.
فقال له امرأة
Sai wata mace ta ce da Abdullahi Mas'udin, ya za ka ce Allah ya la'ance su?
فقال: وما لي لا ألعن
Sai ya ce, man la'anahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me zai hana ni la'anci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anta?
هو في كتابه.
Gashi ko ya zo a littafin Allah.
قال الله.
Sai matar ta ce, ai ni na karanta Ƙur'anin ban gani ba. Sai ya ce, a'a, baki karanta ne sosai ba, da kin karanta da kin samu, da kin karanta karantawa ta fahimta to da ko kin samu. Gashi Ubangiji ya ce wa ma ata kuma rasulu fakhuzu, abin da manzanni manzo ya zo muku da shi to lalle ne wajibi ne akan ku riko da shi, abin da manzo ya ne ku daga gare shi fantahu, wajibi ne ku hannu.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
متفلجة.
Mutafallijatu tabrudu min asnaniha, ita ce wadda take ragewa daga haƙoranta.
هي التي يتباعد بعضها من بعض.
Don sashen ta wato si nesa da sashe ta samu shirya. Wato hassinuha, ta kyautata haƙoran nata.
هو الوسيط.
Shine washaru, fiƙaƙa haƙori, asiranta haƙori don ya zamo mai kyau.
والنامصة التي تأخذ من شعر
Namisatu kuwa hajibi gairiha, ita ce wadda take ruko daga gashin gira na wata macen.
وترققه.
Wato raƙiƙuhu, take mai da shi ɗan siriri don ya koma kyakkyawa.
يسيرا. والمتنمصة
Ba kuma wato yadda ya zo a sharhin Muslim ma da shi nawin yake bayani, ta ce ya ce hatta dai duk wani gashi na fuska ma a ce mace wato ta gusar da shi, to ba daidai ba ne, sai ko waje ɗaya idan ya zamo mace gashin gemu ya fito mata, to wannan ta iya gusarwa. Ya ce a wajen malamai ma an ce haka mustahabbi ne. Ko kuma saje ya fito wa mace, to wannan ta gusar da shi, bari malamai sun ce haka mustahabbi ne ma. Mutanen misatu kuwa ita ce wadda take umartar wanda zai aikata mata haka, to ita ce mutanen misa kenan, wadda ita ba ita ce za ta yi wa ga kanta, amma za ta sa a yi mata.
التي تأمر
To alhamdulillah, sai muku.
من اللحية والرأس وغيرهما.
Babu hani daga cewa an yi hani daga a ce za a tumɓike furfura daga cikin gemu ko daga kai ko waninsu.
وأن نتف الأمرد شعر لحيته.
Haka nan cewa an yi hani daga wanda yake saurayi ya ce zai cire gashin gemunsa farkon fitowar gemun gare shi. An karɓo daga Amr ibn Shu'aibin, ya karɓo daga mahaifinsa shine Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, shi kuma ya karɓo daga kakansa shine Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
قال: لا تنتشوا
Shaiba, kakku ce za ku ringa cire furfura, domin furfura haske ce ga wanda yake musulmi a ranar alkiyama, haske ce ga wanda yake musulmi a ranar alkiyama.
إنه حديث حسن.
Kuma ya zo a wata ruwaya wadda Abu Dawud da ya ruwaito, wato a kitabu tarajuli, a cewa ku cire furfura, domin ba wani musulmi da yake furfura furfura a cikin musulunci sai wannan furfura ta zamo haske gare shi a ranar alkiyama. Wannan hadisi Abu Dawud da Turmuzi da Nasa'i sun ruwaito shi.
حديث حسن.
Hadisi ne kyakkyawa. Wato rawahu Abu Dawud da Turmuzi wa Nasa'i. Abu Dawud da Turmuzi da Nasa'i sun ruwaito shi da isnadai kyawawa.
بأسانيد قال الترمذي: هو حديث حسن.
Turmuzi ya ce shi wannan hadisi hadisi ne kyakkyawa.
وعن عائشة
An karɓo daga Aisha, Allah ya dagare ta, ƙalar ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata duk wani aiki da tsarinmu ba a kansa yake ba, to wannan aikin nasa za a mayan masa.
قال رسول الله: عمل عمل
Wato aikin da yake ba bisa tsari na addini ba shine wanda yake ake mayarwa, ba aikin da yake ya zo bisa tsarin addini ba. Aikin da yake ya zo bisa tsarin addini, ko da a da ba a baya ba ai ba, to wannan aikin ba abin mayarwa ba ne. Shi yasa ya zo: man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya fito da tsari tsari kyakkyawa a cikin musulunci, to za a bashi ladan wannan tsarin da ya fito da shi da ladan ma duk wanda ya aiki da wannan tsarin nasa har zuwa ranar alkiyama. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
كراهية الاستنجاء باليمين.
Babin karhancin yin tsarki da hannun dama, cewa ba daidai ba ne a yi tsarki da hannun dama
ومس الفرج باليمين
ko kuma a shafi al'aura da hannun dama yayin tsarki in ba wani hanzari ne ya kawo ba.
في غير عذر.
وعن أبي قتادة.
An karbo daga Abi Qatada, Allah da gare shi, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayan ku yayi bawali,
النبي إذا بال أحدكم فلا يأخذن ذكره بيمينه.
kada ya ce zai ka riƙe zakarinsa da hannunsa na dama.
ولا يستنجي بيمينه.
Kada ya ce zai tsarki da hannunsa na dama.
ولا يتنفس.
Kada ya ce zai numfashi a cikin ƙwarya wakacin da yake shan wani abu. In zai numfashi to ya ɗauke abin shan daga bakinsa, bayan ya fidda numfashin ya mai da abin shan.
نعم، متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وفي الباب أحاديث كثيرة.
Da akwai hadisai masu yawa da suka zo a wannan babin wanda yake ingatattu.
باب كراهة المشي في نعل واحد.
Babin cewa ba a son mutum ya ringa tafiya a takalmi ɗaya, cewa tafiya a takalmi ɗaya karahiya ne, ko takalmi wanda yake sau ciki guda ɗaya, in dai ba wani hanzari ne ya faru ba.
أو خف واحد. بغير عذر. وكراهة لبس النعل والخف قائما لغير عذر.
Hakanan kuma wannan babin yana bayanin cewa karahiya ne a sa takalmi wanda yake a faɗe ko wanda yake sau ciki alhali ana daga tsaye, in ba wani hanzari ba, cewa an fi son a sa daga zaune, a sa daga zaune sannan a miƙe tsaye.
عن أبي هريرة.
An karɓi daga Abi Huraira, Allah dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أن رسول لا يمشي أحدكم في نعل واحد.
ba daidai ba ne ɗayan ku ya ringa tafiya a cikin takalmi ɗaya.
لينعلهما جميعا.
In zai sa takalmin to ya sa guda biyu gaba ɗaya, ko ya cire su gaba ɗaya, amma ba ya sa ɗaya a ƙafa ɗaya ƙafa ba komai ba.
أو ليخلعهما. وفي رواية أو ليخفهما جميعا.
Wata ruwayar, ko ya bar sa su gaba ɗaya, ya zamo kafafun nasa ba takalmi duka biyan, ba ɗaya da takalmi ɗaya babu ba.
متفق.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعنه.
An karɓo daga Abi Huraira dai ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
قال إذا انقطع تشس أنا علي.
Shis'u na ali ahadikum, idan hancin takalmin ɗayan ku ya tsinke, idan hancin takalmin ɗayan ku ya tsinke, kada ya ce zai ci gaba da sa ɗaya yana tafiya da ita, ya bari sai ya gyara ba takalmin ɗayan sannan ya sa su gaba ɗaya.
لا يمشي في الأخرى.
In ne ɗaya ya tsinke to a cire ɗayan ma, a haɗa gaba ɗayan a riƙe, amma ba a sa ɗaya ana tafiya ɗaya kafar babu ba.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن جابر رضي الله
An kamar Jabir ibn Abdullah, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga mutum ya sa takalmi alhali yana tsaye.
أن ينتهي الرجل. رواه أبو داود حسن.
A wato an ce an ɗauki wannan hanin idan akan cewa in ya zamo fa sai amfani da hannu wajen sa kafar tasa, don a sannan sai ya zamo a hali mummuna, gashi ya miƙe gashi kuma yana sunkuyawa wajen gyara kafar tasa a cikin takalmi. Amma in ya zamo ba sai ya sunkuya ba, yana daga tsayin zai sa ta kafar tasa, to malamai suka ce a sannan ba karhanci, matuƙar dai kafar za ta shiga takalmin ba sai ya sunkuya ba, to sannan ba karhanci. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin bi isnadin hasanin, da isnadi kyakkyawa.
باب النهي عن ترك النار في البيت عند النوم.
Babun hani cewa an yi hani daga a ƙyale wuta a gida lokacin da za a kwanta bacci. In za a kwanta bacci to a tabbata an kashe duk wuta a gida.
سواء كانت في سراج.
Daidai wutan nan a fitila ce ko ba a fitila ba, kamar ragowar ta murhu ce ko abin da ya kama da haka, to a tabbatar an kashe kafin wato a ce a za a kwanta baccin.
عن ابن عمر.
An karɓo daga Abdullahi ibn Umara, Allah dagare su,
عن النبي صلى الله
ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce, kada ku ƙyale wuta a gidaddajinku wakacin da za ku yi bacci.
لا تتركوا النار. متفق عليه.
Hadisin nan da Buhari da Muslim da sun ruwaito shi.
وعن أبي موسى.
An karɓi daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
قال احترق بيت بالمدينة.
wani gida ya kama da gobara a Madina ga masu gidan.
Da daddare.
فلما حدث رسول
Yayin da aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya samu wannan mutan gida, sai manzon Allah ya ce,
إن هذه النار
a haƙiƙa wannan wuta da kuke gani mai gaba ce gare ku, mai gaba ce gare ku. Ibn al-Arabi ya ce abin da ake nufi da zama wata mai gaba gare mu, cewa mai santa cinye dukiyarmu ce ko jukkunanmu, kamar yadda abokan gaba suka yi suke mana. Ko da yake dai ita wuta ana moratta, akwai inda ake moratta, sai dai wato wannan bai faruwa da gare mu, wato moratta ta ba kai tsaye ake moratta ba, sai ta fuskar wani abu za ta iya dafa abinci a ci abincin, amma dai ita wuta gaba ɗaya sai a iya cewa kamar ba wani abu wanda ake amfani da ita kai tsaye, sai dai da wasida. Shi yasa manzo Allah ya ce mai gaba ce gare mu. Fa iza nimtum, in kuna nufin ku yi bacci, ku ringa kashe wuta.
فأتبعوها. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن جابر رضي
An karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, Allah da gare shi, ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ku rufe koranku in za ku kwanta bacci, saboda ya zama kun kiyaye su daga kwari da sauran abubuwa masu cutarwa.
الإناء
Ta yi kwaro ya fada ciki ya kazanta abin da yake cikin ƙwarya, ta yi miciji ya sa guba a ciki ba a sani ba. Duk irin wannan abu ne wanda yake mai faruwa.
وأوقئوا السقاء.
Ku ɗaure bakin salkakku, ku ɗaure bakin salkakku.
وأغلقوا الباب.
Ku rufe al'abuwa ƙofofinku, ku rufe ƙofofinku.
وأطفئوا السراج.
Ku kashe fitilu.
فإن الشيطان لا يحل السقاء.
Domin shaidan baya la ya hullu, wannan dole a ce ya hullu tunda ba na sauka ba ne. Baya kwance salka, halla ne mai ma'anar fakka, wa in ja bi ma'anar fakki farranmu indahum kazal aksu fi riddil harami tahassala. Baya kwance salka.
نعم. ولا يفتح الباب.
Baya buɗe ƙofa, baya buɗe ƙofa in an kulle.
ولا يكشف.
Baya buɗe ƙwarya.
فإن لم يجد أحدكم
Idan ɗayanku bai samu faifan ma da zai rufe ƙwaryarsa da shi ba, sai ko ya ɗan ɗora itace a kan ƙwaryar.
نعم.
Wayas kurasmallah, in ya so ya bismillah yayin da zai ɗora itacen, to ya aikata haka ɗin sai zamo kariya ce ga sharri dewa. Haka ɗin sai zamo ya kare shi daga sharrori dewa. Domin wadda take fasika, wato ita ce ɓera,
ترغم على أهل البيت
baitahum, takan ƙona gidan masu gida da ta fuskar ta ja wuta har ta kai ta inda za ta kama, ta iya jan wuta har ta kai ta inda za ta kama, haka ɗin ya bayu zuwa ƙonewar gida.
نعم. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
الفويسقة الفارة وترغم
Fuwaisikatu ɓera. Turimu tana ƙonawa.
باب النهي
Babin yin hani daga mutum ya ringa takallufi a wajen yin abu, ya ce shi sai ya yi gwaninta da ƙarfin tsiya ko sai ya birge da ƙarfin tsiya.
وهو فعل وقول
Wa huwa fi'lu wa qawlu ma la maslahata fihi bi mashaqqati, shine mutum ya ce sai ya aikata abin da ba maslaha a cikin aikata shi, ko ya faɗa abin da ba wata maslaha a cikin faɗarsa, ya zama ko sai ya wahala kan ya faɗa, ya ce sai ya yi feleke. To a yin feleke abu ne wanda yake abin hani daga gare shi.
نعم. قال الله
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, ma as'alukum alaihi min ajri, ce ne da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ban ce sai kun bani wani lada ba akan Qur'anin da nake isar muku.
قل نعم. ما أنا من المتكلفين.
Ni ba na daga masu ɗorawa kansu cewa dole sai sun yi gwaninta, ba wai ƙoƙari nake in muku gwaninta ba da ƙarfin tsiya, a'a, faɗa muku gaskiya nake, abin da yake nasiha, abin da Allah ya aiko da shi zuwa gare ku, wannan ne nake faɗa muku.
وعن ابن عمر
An karɓo daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su, ƙala Abdullahi ibn Umara ya ce, an hane mu daga mu ce sai mun tsaya yin feleke a kowane lamari.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن مسروق قال
An karɓo daga Masruku ya ce, mun shiga wajen Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال
Sai Abdullahi Abdullahi Mas'udin ya ce, ya ku mutane, wanda duk Allah ya sa ya san wani abu to ya faɗi abin da ya sani.
يا أيها علم شيئا نعم من لم يعلم
In an tambaye shi ya sani shikenan sai ya ba da amsa daga saninsa, amma wanda duk bai sani ba kuwa, to in an tambaye shi ya ce Allah ne ya sani, ni ban sani ba.
الله أعلم. فإن من العلم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم.
Domin mutum ya ce game da duk abin da bai sani ba ya ce Allah ne ya sani, to haka ɗin alama cewa shi yana da ilimi. Shi yasa aka ce haka ɗin ai rabin ilimi ne. La adari nisful ilmi, la adari nisful ilmi. Wato wa man kana hawa an yura mutasaddiran waya tarku la adari usibat maqatilu. Wanda duk yake so a gan shi shugaba jagora amma bai san ya ce bai sani ba game da abin da bai sani ba, to ba makawa ya kashe kansa da hannunsa, ya kashe kansa da hannunsa. Za a tambaye shi magana ta addini bai sani ba ya ce da ƙarfin tsaya sai ya ba da amsa bisa cewa bai sani ba, wanda wannan ya jawo masa babban halaka. Shi yasa wato a ce la'adari ɗin nan abu ne mai kyau. Shi yasa mai maraƙi su da ke cewa fal kullu min ahlil manahil arba'a yaqulu la adari fa qul muttabi'a. Dukkan ma'abuta masabobin nan guda huɗu, Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, ba wanda a cikin su ba a yi masa tambaya ya ce bai sani ba. An yi wa Imam Malik tambayoyi 48, a ciki ya amsa 12 kawai, a wata ruwa guda 36 bai amsa ba. Aka ce ya wannan fa? Ya ce ban sani ba. Ce ai daga garinmu aka aiko ni wajenka, an ji kai ne babban malami a Madina, ce ka je ka ce musu Maliku ɗin da aka turo ka wajensa ya ce bai sani ba. Sai me kuma? Sai me kuma? To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, Kul, ce ne da su ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ni ban ce sai kun bani lada akan isan muku da Ƙur'anin nan ba, ni ba ni daga masu cewa lalle sai sun yi gwaninta da ƙarfin tsiya.
قال الله عليه من رواه.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
باب تحريم النياحة.
Babin haramta yin kukan kera ga mamaci ko marin kudu kuki, a ringa marin kunci saboda an yi wa mutum mutuwa, ko a ringa keta wuyan riga, ko a ringa cire gashi, a ringa tumɓike gashi, ko aske gashi, ko a ringa kai addu'a mummuna da kaito da cewa an lalace, an yi asara.
ولدم الخلق. وشق ونتف وحلق والدعاء. وعن عمر بن
An kama daga Umar ibn al-Khattabi, Allah ya kara yadda gare shi, kala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaci ane masa azaba a kabarinsa saboda kukan da ake masa.
النبي صلى الله عليه وسلم
Kukan da ake masa a nan duniya yana sabauta masa azaba a kabarinsa.
وفي رواية عليه.
A wata ruwaya, kukan da aka yi masa shi yake jawo masa wannan azaba.
متفق عليه.
Wato matuƙar an ne masa kuka to za a yi masa azaba. Ma din wato masdariya ce zarfiya, kamar an ce muddatan niyahati alaihim. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن ابن مسعود
An kamar ga Abdullahi Masudin, Allah ya kara yadda gare shi, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول من ضرب الحدود
wanda yake dukan kuncinsa don musiba ta same shi, wa shakkal juba, ko yake tsaga wuyan rigarsa, yake keta wuyan rigarsa, ko yake kira irin kiran mutanen jahiliya, ya ringa cewa shi ya lalace, ya shiga uku, to wannan laisa minna, baya cikinmu, wannan baya cikinmu.
ودعا متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Wannan Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Wasu suka ce wannan hadisin za a ɗauka akan wanda yake yi wasiya a yi masa kuka, ko kuma wanda yake ya san za a yi masa kukan amma bai hana ba. Yahan shi yasa kama a masabanmu akan haka aka tafi, domin mai mota yana cewa wala yu'azzamu bi buka'in lam yusibihi, ba a yi wa mamaci azaba da kukan da ba shi ne ya ce a yi masa ba, bai kuma ya san za a yi masa ya ƙi hanawa ba. A'a, in ya san za a yi ya ƙi hanawa, to shi ma haka ɗin zai iya jawo masa azaba. Amma wanda shi ba ruwansa, Bai ce musu su yi ba, kuma ya yi wasiya ma ka a yi masa, amma tare da haka aka yi masa, to wannan ai ba za a yi masa azaba ba. Abinda ya sa suka yi wannan tawilin saboda ayoyin da suka zo da suke nuna cewa laifin wani fa baya shafar wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah taziru waziratun wizra ukhra. To wannan shine wato zancen da ya fi ƙarfi a cikin tawilin da malamai suka yi. Amma wasu akwai wanda suka tafi akan cewa ai magana ana yi ne akan wanda yake ba musulmi ba, ko wanda yake musulmi ne amma mai laifuffuka da yawa. To shine aka ce iyalinsa su ne masa kuka, amma shi a can ana ta masa azaba da sababin kafircinsa ko sababin zunubinsa, wato ba wai don sun yi kukan ba. Shi wannan shine tawilin da Sayyidatuna Aisha ta tafi a kai. To akwai wanda suka ɗauki dai hadisin bisa idlaƙinsa. To wa ibn an karɓo daga Abi Burdata ya ce waji'a Abu Musa al-Ash'ari, waji'a Abu Musa al-Ash'ari.
وعن أبي هريرة رجاء أبو موسى موسى الأشعري.
Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi rashin lafiya.
نعم، فغشي عليه.
Sai suma.
ورأسه في حجر امرأة من أهله.
Alhali kansa na kan cinyar wata mace daga cikin iyalinsa.
فأقبلت تسير.
Sai ta fuskanto tana ɗaga murya da ranɗama kuka.
فلم يستطيع أن يرد عليها شيئا.
Sannan saboda yana halin suma bai iya cewa da ita uffan ba.
فلما أفاق
Lokacin da ya farka daga suman, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ba ruwana da duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwansa da shi.
قال:
Duk wanda Annabi ya ce ba ruwansa da shi, to ni ma ba ruwana da shi.
إن رسول الله
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwansa mina salikati, daga mai randamawa da kuka, ko halikati, ko wadda take aske kanta don musiba ta same ta,
ذلك والحالة والشاقة.
ko shaƙati, ko mai keta tufafinta don musiba ta same ta.
نعم، متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. As-saliqatu ita ce wadda take ɗaga muryarta da kuka da kuka.
التي ترفع والهالقة
Halikatu kuwa ita ce wadda take aske kanta don musiba ta same ta.
والشاقة
Shaƙatu kuwa wadda take keta tufafinta.
وعن
An karɓi daga Mughira ibn Shu'bata, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk aka yi masa kuka, to shi ane masa azaba da sababin wannan kukan da aka yi masa ranar alkiyama.
سمعت من نيح عليه إنه يعذب
In an ce an rasa me yi, sai Allah ya ce da shi, to daman kai ne mai musu, ba ni ba ne? Ko an rasa mai taimakawa, to kai ne kake taimaka musu, ba ni ba ne? Sai an masa azaba akan wannan. Shi yasa duk wanda aka rasa a tuna akwai Allah fa. Duk wanda aka rasa a tuna cewa akwai Allah fa. Allah subhanahu wata'ala ya isar wa bawansa komai. Duk abin da wanda ka rasa yake ma, to ai yi ma din da yake majazan ne, a haƙiƙa Allah ne yake ma. In wani taimaka ma yake, in wani gata ne naka, in wani menene naka, to duk wannan shi din yana yi ne majaza, amma a haƙiƙan lamari wanda yake ma Allah subhanahu wataala. Allah ko yana nan, inna Allah ta'ala hayyul la yamutu. To Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
متفق. وعن أم
An karɓi daga Ummu Adiya, ita ce Nusaiba.
برم النون.
Ana faɗata da ramman nuni ko fata nunin ko Nasibatu ko Nusaibatu.
نعم، رضي الله عنها.
Allah dagare ta, ta ce
أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند البيع.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe alkawari gare mu lokacin da za mu cappa cewa ba za mu kuka ba in an mana mutuwa. Ya ce lalle sai mun masa alkawari cewa ba mu ba yin kuka don cewa an mana mutuwa. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Daga nan aka san cewa ashe yin kukan kenan kabira ce, yana cikin manyan zunubai. To an kaba daga Nu'man ibn Bashirin, Allah ya ƙara yadda a gare su, yace
وعن النعمان بن قال غمي على
Abdullahi bin Rawahata, an sumar da Abdullahi bin Rawahata, Allah ya ƙara yadda gare shi, wato Abdullahi bin Rawahata ya suma.
فجعلت أخته تبكي.
‘Yar uwarsa sai ta haɗu tana kuka, tana cewa wa jabala, ya madogararta ta yi asarar madogara, ya wa kaza wa kaza, ya mai gida, ya shugaba.
وتقول: كذا. تعدد عليه.
Tana ta lissafa abin da yake yi.
فقال حين أفاق:
Sai ya ce da ita lokacin da ya farka daga suman,
ما قلت شيئا إلا
ma qulti shay'an illa qila li anta kazalika, ba wata magana da kika faɗa sai ko an mun urus a kanta an ce auto ashe haka kake, ta ce kai ne mai madogararta, au ashe kai ne madogararta ta, ba Allah ne madogararta ba, ta ce ta rasa mai taimaka mata, au kai ne kake taimaka mata, ba Allah ne yake taimaka mata ba. Duk abin da ta faɗa sai an faɗa min haka.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر
An karɓa daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda gare su, ƙala ya ce Sa'ad ibn Ubadata ya yi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani.
بن عبادة فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masa dan ya gaishe shi.
مع عبد الرحمن بن عوف.
Ya je ko tare da wasu da yawa daga sahabbai, a cikinsu akwai Abdurrahman ibn Aufin da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda gare su.
سعد بن أبي عبد الله بن فلما دخل عليه
Yayin da ya shiga wajen Sa'ad ibn Ubadata sai ya same shi a cikin suma.
وجده فقال:
Sai ya ce da wanda suke wajen, akara ya cika ne ko kuwa?
نعم.
Faƙalu, suka ce a'a, bai cika ba ya Rasulallah, har yau dai da sauran numfashin, amma dai a suma yake.
فبكى رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kuka.
فلما رأى القوم بكاء
Yayin da wanda suke wajen suka ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kuka, sai su ma suka yi kuka.
قال: ألا تسمعون؟
Sai ya ce, ku gane.
إن الله
Hakika Ubangiji baya wa bawa azaba don zarar hawaye da ya zubo daga ido.
ولا له
Ku gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya wa bawa azaba don zarar an masa kuka, kukan da bai huce cewa hawaye aka zubar ba. Wala bi huznil qalbi, ko kuma dan cewa zuciya ta damu wakacin mutuwarsa, wannan ma ba ta jawowa a ce an wa bawa azaba.
ولكن يعذب بهذا.
Sai dai abin da yake sa Allah yi wa mamaci azaba harshen nan da kuke gani, harshe ya yi nuni zuwa harshensa, ko kuma yakan jin kai da sababin harshen nan.
أو يرحم.
Harshen nan shi ke jawo azabar ko jin kan.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي مالك
An karɓi daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙala ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai kuka kera, mace wadda take gwanar kuka in an yi mutuwa, matuƙar bata tuba ba kafin a ce ita ma ta mutu, to za a tsaye da ita ranar alkiyama alhali akwai riga a jikinta ta kwal, wa dir'un, da mayafi min jarabin na ƙazuwa.
قال رسول الله: النائحة إذا لم تتب قام يوم القيامة لها سربال من قدر.
Haka za a yi mata a ranar alkiyama, a bayyana ta a gaban jama'a.
رواه مسلم.
A ko silke wanda yake na ƙazuwa, za a sa mata silke na ƙazuwa. Rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
وعن أسيد بن أبي أسيد
An kama daga Usaid ibn Abi Usaidin, wanda yake tabi'i ne, wato yana cikin ɗabaka matsakaiciya daga tabi'ai, bai cikin manya ko wato ƙanana, a'a, yana cikin wato ɗabaka matsakaiciya, illa iyaka wato mafi yawan ruwaya su daga tabi'ai ne.
عن امرأته
Wato ane masa alkunya da Abu Sa'id, shi kuma uban nasa ane masa alkunya da Abu Sa'id, shi kuma uban nasa mai wanda ake alkunya da Abi Usaid sunansa Yazidu. Shi wannan wato a Usaidu ɗin nan wato ya daɗe har ya kai farkon hilafar Mansur, wato wajen hijira ta 134 kafin ya wafati. To ya karɓo daga wata mace minal mubayi'ati, daga waɗanda suka yi cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال:
Ita wannan an yi ibhamin sunanta, ba a faɗi sunanta ba, amma rashin faɗar sunanta Ba zai cuci hadisin ba, saboda inda rashin faɗar sunan mai ruwa ke cutar hadisi, in ya zama wanda ba a faɗi sunan nasa ba ba sahabi ba ne. Amma in ya zama sahabi ne, to ai duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su adalai ne. Amma inda ba sahabi ba ne, tabi'i ne ko na ƙasa da tabi'i, to wannan sai a ce hadisin rarrauna ne, sai ko in an same shi ta wata fuska, ko an samu wata ruwaya wadda aka faɗi sunan shi wannan da a ɗaya ruwayar ba a faɗi sunansa ba, aka gano cewa ai amintacce ne wanda za a yi riko da ruwayarsa ne. To, wato ta ce,
قالت كان فيما أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في المعروف الذي أخذ علينا ألا نأتيه فيه.
Yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe alkawarinsa a kanmu a cikin abin da yake sananne a addini, wanda ya riƙe alkawari a kanmu cewa lalle ba za mu saba masa ba a cikinsa,
ألا نخمش وجهه.
cewa ba za mu yakushe fuskanmu ba don musiba ta same mu, ba za mu ce mun shiga kaito ba, ba za mu keta wuyan riganmu ba, wala nan shura sha'aran, ba za mu buɗe gashinmu ba.
ولا ندعو. ولا نشق. وألا ننصر شعرا. رواه أبو
Abu Dawud ne ruwaito hadisin da isnadi kyakkyawa.
بإسناد. وعن أبي موسى
An karɓi daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
رسول الله ما من ميت يموت
ba a samun mamaci da ya mutu
فيقوم باكيهم
mai kuka ya miƙe yana cewa an rasa madogara, an yi asarar shugaba, ko abin da ya kama da wannan,
جبلا إلا وكل به ملكان
sai an wakala mala'iku biyu da shi wannan wanda ya mutu, suna ta bugunsa a ƙirji, suna ta bugunsa a ƙirji.
يلهذ
Ashe haka kake? Ashe rayuwarka a duniya haka kake?
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito hadisin nan, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
اللهز الدفع.
Lahazu bi jum'il yadi fi sadar shine a sa hannu gaba ɗaya, hannaye guda biyu ana duka a ƙirji, wato kamar kutufo, shine lahazu.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول اثنتان في الناس
ɗabi'u biyu a cikin mutane masu yin su alama suna ɗauke da wani nau'i na kafirci.
ما بهم كفر الطعن في النسب
Na farko shine suka a cikin dangantaka.
والنياحة.
Na biyu kukan kera bisa mamaci.
رواه
Duk mai suka a cikin dangantaka to alamar cewa yana ɗauke da wani kafirci ne. Ya ce ai wane ba ɗan wane ba ne, ko ai gida kaza wane ba cikin su yake ba, faɗa dai ake. Hakanan kuma kukan kera akan mamaci. Rawahu Muslim. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
باب النهي
Babin cewa an yi hani daga ajewa bokaye ko masu taurari, masu ilimin taurari, da kuma waɗanda suke masu duba, da ma'abuta rairayi, da kuma da wanda suke jifa da tsakon kwani ko da sha'ir, da abin da ya kama da wannan.
والعراف وأصحاب والدوارئ وبالشيء ونحو ذلك. عن عائشة
An karɓi daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce
قالت سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أناس.
wasu mutane sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bokaye.
فقال ليسوا بشيء.
Sai manzon Allah ya ce bokaye ba su da wata hujja, ba su da madogara, gaba ɗaya lamarin su ɓanna ce, ƙarya ce.
فقالوا يا
Suka ce ya Rasulallahi, sai masu tambayan nan suka ce ya Rasulallahi, ai kuma wani lokacin sukan faɗi magana sai mu ga maganar ta afku yanda suka faɗa, sukan faɗi magana mu ga ta zamo gaskiya.
فقال رسول الله
Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai yanda ake ku ji sun faɗi magana ta zo gaskiya, kalma ɗaya ce ta gaskiya guda ɗaya aljani yake fauco ta daga wajen mala'iku lokacin da suke isar da aiken Allah, sai ya sanya ta a kunnen wanda yake nasa daga bokaye, sai su haɗa ta da ƙarya 100.
تلك الكلمة فيهلكون
Don an ga wannan abin da mala'ikan ya karɓo su aljanin nan ya fauto ya afu, sai a ce ai sun faɗi gaskiya, amma sauran maganin ganin nasu sai ya zamo duk ba gaskiya ba ne. To fa ya khaliduna ma'aha mi'ata kazbatin, su cuɗanya ƙarya 100 tare da ita. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
To wa fi ruwati lil Buhari, a wata ruwa da Buhari ya ruwaito daga Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, cewa ita ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa mala'iku tana sauka a cikin girgijin, a shine girgijin, ta ambaci lamari da aka kaddara afkuwarsa tun a sama.
عائشة رضي الله إن الملائكة وهو السحاب فتذكر ويسترق الشيطان السمع
Sai shaidan ya sata ji, fa yasma'uhu, ya ji wani abu a ciki, sai ya sada shi zuwa bokaye, su haɗa ƙarya tare da wannan maganar da suka sato daga wahayi, su haɗa da ƙarya 100 wadda za su tsara su da kawunansu.
ويستمع ويوحيه ويكذبون معه من عند قوله
Da ya ce faye ƙurruha, ana faɗa ne da fatar ya warra'i da ramma kafi da ra, ramma rad dai ta li'irabi ce, ramma kafin kuwa wannan ta ainihin awon fi'ilin ce, wato fi'ilin daga babin nasara yansuru ne, qarrahu arraha ya quruha, ya zo bisa kiyasi, tunda fa'ala ce wadda take muta'addiya bura'afa, daman kiyasin ta murari'in ya zamo ya fi'ulu.
أم القاف
To ai ya jefa ta gare su.
والأنان
Ananu ana faɗarsa da fatar aini.
وعن صفي
An karɓo daga Safiya ‘yar Abi Ubaidin,
عن بعض أزواج النبي
wato ita ce matar Abdullahi ibn Umara. A wata ruwayar an ce ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Dara Kudini ya ce a ba sahabiya ba ce, tabi'a, tana cikin tabi'ai. Shi yasa wato hadisin ta ya zo a Buhari amma ba a Jami'u Sahih ba, a Adabul Mufradu. Haka nan kuma Muslim ya fi da hadisin ta da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. To an ba da azwajin Nabi, Safiyan nan ta karbo daga sashen matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yadda da ita.
رضي الله عنها النبي صلى الله
Ita kuma matar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yadda da ita, kuma ta karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce wanda ya je wajen mai duba ya tambaye shi daga wani abu, fasaddaqahu, da ya bashi labari da abin ya gaskata shi, to ba za a karɓa masa sallah ba har kwana 40.
أتى عرافا فسأله نعم لم تقبل له رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن قبيصة بن المخارق
An karɓo daga Kafisa tabnul Muhariki, A wato an ce ba za a karɓa ba, abinda ake nufi da ba za a karɓa ba shine ba shi da lada, ko da yake ba za a ce ana bin sa sai ya rama ba, ya zama kamar sallar da aka yi ne kenan a wajen da yake kwatarsa aka yi sallah.
رضي الله عنه.
Kaga aka yi ta a guri inda yake kwatarsa aka yi, sai a ce sallar an yi ta amma dai ba lada, ma'ana an yi ta ba za a ce sai an rama ba, a kama a masabar da wasu masabar mafi yawan malamai. Amma wajen Hanabilawa ma suka ce ai gaba ɗaya sallar ba sai an rama ta. Walhambali ya ƙulu lawala, to walhambali lawala. To an karbo daga Kafisa ta bin Mukhariqi, Allah dagare shi, ya ce
رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
ya wato na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya iyafa wa ɗeratu da shu'umanci da kuma wato ɗarko duk yana daga bautar gumaka.
الإيافة والديرة والدرء من الجبت. رواه أبو
Abu Dawud ya ruwaito hadisin da isnadi kyakkyawa.
وقال الدرء
Ya ce abin da ake kira ɗarko shine tsawatar da tsuntsu.
هو الزجر
In mutum zai abu ya je da asusuba inda tsuntsaye suke kwana, sai ya tashe su da ƙarfin tsiya daga makwancinsu, sai ya duba ya gani in sun yi dama sai ya ce to alamar abin da zai da sa'a, sai ya yi. In ko tsuntsayen nan da suka tashi hagun suka yi, sai ya ce a to abin ba sa'a, sai ya bari. To shine ɗarko. Wa huwa an ya tayammana aw ya tasha'ama bi ɗayan rani, shine mutum ya ce akwai albarka ko ce ai akwai rashin sa'a dangane da inda tsuntsu ya tashi.
وإن دار إلى جهة اليمين
In tsuntsun ya yi wajen dama, sai ya ce abin da zai da alama akwai albarka, akwai sa'a, sai ya yi.
وإن دار إلى
Idan ko tsuntsun ya yi wajen hagun, sai ya ce a abin ba sa'a.
قال أبو الإيافة
Abu Dawud ya ce ya fato zane, ai zane a ce ta wannan zanen za a gano yiwuwar abu ko rashinsa.
قال الجوهر
Jauhari ya faɗa A cikin littafinsa Sahahu ko Sihahu.
نعم، الجبت.
Abinda ake kira jibtu kalma ce da akan sake ta ga gunki ko boka ko matsafi ko abin da ya kama da haka.
كلمة
Jibtu ɗinnan asali ba kalma ce ta Larabci ba, saboda ga jimi da ba sun haɗa a kalma ɗaya, gashi ko ba a samu harafin zalaka ba. Duk inda aka samu jimi da ba sun zo a kalma ɗaya, sannan kuma a ciki ba harafin zalaka, to sai a ce wannan kalmar lalle asalinta ba ta Larabci ba ce. To
وعن ابن
an kaba daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من اقتبس علما
wanda ya ɗosano ilimi daga taurari, to ya tabbata ya ɗosano ɓangare guda na daga tsafi.
اقتبس زاد ما زاد.
In ya ƙara, abin da ya ɗosano ya ƙaru.
رواه أبو
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da isnadi ingatacce.
وعن معاوية.
An karɓo daga Mu'awiya ibn al-Hakami, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace na ce ya Rasulallahi,
قلت يا رسول أنا إني حديث عهد
bi jahiliyati, ni ban daɗe da fita daga jahiliya ba.
وقد جاء الله.
Ga shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da musulunci.
إن منا رجالا.
A cikinmu akwai mutane da sukan je wajen bokaye.
قال.
Sai manzo Allah ya ce kai kakka je wajen su.
لا تأتيهم. قلت.
Na ce akwai wasu mutane kuma a cikinmu da suke shu'umanci, suke nuna cewa ai abu kaza alama akwai shu'umi a cikinsa.
ومنا رجال. قال.
Ya ce
ذلك شيء
yajidunahu fi sudurihim, wannan abu ne da sukan samu a zuciyarsu.
فلا يصدهم.
Matuƙar dai hana kaɗin bai hana su zartar da abin da suka yi niyya ba, to ba laifi. Dan mutum zai abu sai wani abu ya faru, sai ke ganin cewa kai anya ko abin nan da zai akwai sa'a tun daga kaza ya faru, to wannan ba laifi ba ne idan haka ɗin bai hana shi abin da ya sa a gaba zai ba. Amma in wannan ɗin ya sa ya bari, to ya zamo kamar nau'i ne na bokancin ko na duba, sai ya zamo laifi.
قلت.
Na ce kuma
ومنا رجال يخط.
akwai wasu mazaje, akwai wasu mutane a cikinmu da suke zane, suke cewa wannan zanen suna gano ya lamari zai afku ne a gaba.
قال.
Sai banzan Allah ya ce
النبي من الأنبياء يقول.
I akwai wani annabi daga cikin annabawa da yake gwanin irin wannan zanen. An ce Annabi Idrisu ne, ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam.
ومن وافق خده.
Wanda yake ya dace da irin yadda shi yake zanen, to wannan shi kenan. Wannan ai abu ne da yake kenan yana da hujja a kai, don ya dace da aikin annabi daga cikin annabawan Allah.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wato irin wannan hadisan su yasa aka samu saɓanin malamai a game da duba, masu yin duba da ƙasa. Menene hukuncin?